Masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. Yau wato 30 ga wata 5 shekara ta 2000 da wato 26. Ga wasa nan dai yanzu ya haɗu tsakanin Autan Gargada da kuma Dogon Bagaye, Allah ya ji kanshi da gafara masu kallonmu. Dogon Bagaye dai shine wato na gidan Bagaye, Allah ya ji kanshi da gafara, shi ma ya dambatu a ɓangaren wato Jamusawan dambe. Lokacin waɗansu ne dai babu waɗansu, waɗansu kuma sun riga mu gidan gaskiya masu kallonmu na wannan wasa namu na al'ada, wasa mai kama da fada masu kallonmu. Autan Gargadan shine na gargadan Gurmaɗa. To masu kallonmu, dogon dai shine Dogon Bagaye daga ɓangaren Jamusawan dambe, shi kuma autan shine Autan Gargadan Gurmaɗawan dambe daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Ya yi kwanto, ya ɗaga hannunsa irin na taka lafiya masu kallonmu.
Da sana'a wani ya riga ka kwanciya, to sai ya riga ka farko. Wai Allah.
Kun dai ji abin da ciyaman Aminu Nasta yake faɗa.
A aka hana shi harbi ba a hana harbi. Komi ana yi ga dambe, kama koyi komi.
To kun ji abin da ciyaman ɗin yake magana akan kafa, cewar ana yin kafa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Autan Gargada, Dogon Bagaye, Autan Gargada, dogon, wallahi ya yi ihu masu kallon mu Autan Gargadan, amma an gaishe bakin iyaka.
Aljanin Sama'ila, dan Allah, dan Allah ka daina tsaye da haba haba. Dabba da 5:30 ta wuce, to babu distance na awa 1 na minti 5 a
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi.
Haba haba. Ta a koma a sha ruwa a dawo.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallon mu tsakanin Dogon Bagai ɗin da kuma Autan Gargadan Gurmaɗa. Komai na ayya ya masu kallon mu. Wallahi Dogon Bagaye dai Allah ya ji kanshi da gafara, shi Bagai ɗin wallahi ya sheƙe Autan Gargada masu kallonmu, wallahi ya halaka shi, wallahi ya sheƙe shi. Ga babban yayan Ashafan ɗan gulbi nan ya tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallonmu. Wallahi ya sheƙe shi, wallahi ya sheƙe shi, wallahi ya halaka shi masu kallonmu. Dogon Bagaye kenan na gidan Bagaye, Allah ya ji kanshi da gafara masu kallonmu. Sulaka ɗan Najeriya kenan ya zo gurin Tsalha Bagobiri ya yi gaisuwa, mu ma ba mu lura da shi ba sai yanzu muka lura da shi wato Tsalha Bagobirin masu kallon mu. Gashi nan yau ya hallara a birnin dukkan jihar Katsina. Baba Tsalha, da fatan ka zo lafiya.
A wato Allah ya kawo ni, na ya kawo gaisuwar Saraki Ma'asharar uban gidanmu, ubanmu, Allah gafarta mai. Na ji rasuwa ta, na zo na shiga cikin gida na mai mata ne ta'aziya, na 'ya'yan shi na magambo. Allah shi kan Sarajo, Allah shi gafarta mai, Allah sa kwanciya wuta ce. Ubangiji a ɗau haƙuri, mutanen arziki, uwayen gidanmu na Katsina da kewaye, Allah shi musu albarka, Allah sa kama kowa da alheri.
To masu kallon mu, Tsalha Bagobiri kun dai ji abin da ma ya kawo shi birnin dukkan jihar Katsina, ya zo ta'aziyya ta wato shi Alhaji Sirajo mai asharalle, ya ji yayi wa gidan ta'aziyya da sauran al'ummarsa da kuma yaran shi, ya kuma fatan Allah ya ji kanshi da gafara domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama masu kallon mu. To masu kallon mu, Tsalha Bagobiri kenan, Allahu akbar, ya ɗauko waƙar ɗan Sama'ila
Allah shi kai mu kwana jibga. Allah shi kai mu kwana.
To masu kallon mu, ga wannan wasa nan za a take, za a raba rana tsakanin aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan da kuma Bahagon Sha Aiken Jamusawan Damba masu kallon mu. Mai safa a kafar da hagu da dama shine wato aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan daga ɓangaren wato Kudawan Dambe, daga ɓangaren su Alhaji Manir Ɗan Galadima kenan. Shi kuma mai bakin wandan shine Bahagon Sha Aiken Jamusawan Damban daga ɓangaren su Alhaji Nasiru Wamboyi, babban bura uban nan wallahi, ɓangaren su babban kandami Alhaji Inusa mai agogon hannu, jihar Sokoto kenan masu kallon mu. Wallahi Bahagon Sha'aiken ya rikide masu kallon mu, aljani shi ma ya ƙara rikicewa, yana karɓar buga-bugai daga bahagon gurin Sha'aiken masu kallon mu. Wallahi gashi nan masu kallon mu, wallahi ana ƙazamin dambe. Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, gashi nan ana artabu masu kallon mu. To ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare masu kallon mu, tsakanin Bahagon Sha'iken da kuma aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan masu kallon mu. Tawagar Sha'aike ce ake fafatawa da kuma tawagar gidan Sama'ilan Shagon Alabo masu kallon mu. Dan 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 dan, ga karen gida ga kura kenan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, wallahi ana kare jini biri jini tsakanin Bahagon Sha'aiken da kuma aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan. To shi ma aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan ya farmake shi, ya zandama mai hannu, sai dai Bahagon Sha'aiken ya cinye. Ga Bahagon Sha'aiken nan ya ƙara shigar shi, wallahi za a yi ɗan banzan yaro a nan. Shi ma aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan shi ma wallahi ɗan banza ne, Bahagon Sha'aiken ma ban kaɗaɗɗe ne masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Bukar ɗin Kaduna, ciyaman na Kudawan Damba na jihar Sokoto, fafatawarka ce da kai da Alhaji Baban Gida baka so a saba a bari na jihar Zamfaran Najeriya masu kallon mu. Gashi nan ana kare jini biri jini, Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila. Bahagon Sha'aike wallahi ya ce ya cinye. Gashi nan ana bakacen 'yan banza. Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahago ya farmake shi, sai dai aljanin ya cinye. Wallahi ya ƙara farmakarsa, aljani ya cinye. Wallahi aljani mai kwankwamai ne, wallahi kamar yana cin naman jaki masu kallon mu. Bugu ake yana cinyewa, wallahi bugu ake yana cinyewa. Wallahi ya kafa shi. Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi an yi ƙazamin dambe, wallahi an yi bakacen 'yan banza. Aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan kamar yana cin naman jaki masu kallon mu. Bahagon Sha'aike, wallahi babban kandami Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naku za a yi ɗan banzan yaro tukunna ma kenan. Ya taɓa riƙe wuta a jihar Sokoton Najeriya, a birnin Shehu. Wallahi ya riƙe wuta nan ma ya karɓi buga-bugai shi ma da kansa masu kallon mu. Ga shi kura na yaron mamman nan yana mai magana masu kallon mu. Tsohuwar bataliya. To masu kallon mu, ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi aljanin ya farmake shi, sai dai ya cinye. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahagon Sha'aike. To ga dai wannan wasa, ayya! Alƙalin wasa ya ce ba kisa ba ne ba, a ci gaba da wannan wasa domin ya juya shi ne masu kallon mu. Juya shi ya masu kallon mu. Gashi nan ƙara dawowa wannan wasa Tsakanin aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan da kuma wato Bahagon Sha'aiken.
Wallahi kai babban bako. Na gaida shugaba da kare.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ga wanda ba fito ba ta ji.
To, masu kallon mu, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahagon Sha'aike.
Autan Ebe, dogon ɗan Ladin Geza, cikin garin nan za su sauka wallahi. Na rantsa da Allah sadaka, in za ka shirya ka shirya, dan dawakin gurma na hanya. Ba hagu abban da ba tilawa ya zo yana ba da haƙuri, ya ce gurmarorin na a ƙyale su. Inna lillahi wa inna
To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan har yanzu ana artabu tsakanin aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan da kuma Bahagon Sha'aiken, masu kallon mu.
Sannan kuma za mu ƙara damba
Ga dai wannan wasa nan, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, Bahagon Sha'aike, masu kallon mu. Aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan wallahi ya kafa shi, sai dai Bahagon Sha'aiken ya cinye. Gashi nan dai ana artabu, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ilan da dai Bahagon Sha'aiken, an je bakin iyaka, masu kallon mu. Bahagon Sha'aike, aljanin Bahagon Ɗan Sama'ila, komai na iya faruwa. Ba shakka an dambatu. To, Alhaba Gobiri kenan, masu kallon mu. To, da dukkan alamu dai kamar hannun Bahagon Sha'aiken ya ji ciwo, masu kallon mu. To, ga dai aljanin Ɗan Sama'ilan nan yana nema a fitina. To, masu kallon mu, Alhaba Gobiri kenan ya ɗauko waƙar wato Mamman Ɗan Sa'ina. To, masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin wato masu kallon mu, har na ce Tsalhaba Gobiri, dogon autan Mamman da kuma autan Corona Virus. To, dogon autan Mamman da dai autan Corona Virus ɗin, masu kallon mu.
Ya Allah, mai sama Allah. Kurare na gode, kurare babban wasa. A gaishe ka sarkin waƙa, wakan corona, in za a yi a yi fa.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Autan Coronavirus da kuma dogon autan Mamman ɗin, masu kallon mu. To, gashi nan dai ana tsakiyar fili, har wallahi ya lafta mai kafa, sai dai autan Coronavirus ɗin ya cinye ta. Wallahi ya ƙara cinye dukan da ya kawo mai. Ga dai wannan wasa nan. Tawagar gidan autan Mamman ɗin da kuma tawagar gidan Alimbata Isakkan, masu kallon mu. Masu kallon mu, wallahi rago rago ne aka haɗe, masu kallon mu, tsakanin dogon autan Mamman ɗin da kuma autan Coronavirus ɗin, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, autan Coronavirus, dogon autan Mamman, autan Coronavirus, wallahi dogon autan Mamman, komai na iya faruwa, masu kallon mu, wallahi tallahi. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, autan Coronavirus wallahi ya kora autan Coronavirus ɗin har bayan fili.
Kula uban nan kai, in ya gaje faɗi. Na rantsa da Allah.
To, masu kallon mu.
Dan gargajiya ka shirya, shi ya shirya. Eh? Bari uban nan kai, ya nemi gafara ya yi mai. La hawla wala quwwata illa billah. Kai!
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, dogon autan Mamman, Autan coronavirus ɗin. Masu kallon mu, ana artabu, ana sababi.
Kokobeso yana hanya, ɗan ladin geza yana hanya. Wani kaina saura minti 1 a raba, wallahi saura minti 1. Wai a tsaya ci mana, mai doshi, mai doshi, juya, juya.
To masu kallon mu, waƙar gidan na bata isarka kenan. Sarkin waƙa Tsalhaba Gobiri ya ɗauko wannan waƙa, shi ma yake yi wa shi autan coronavirus ɗin. To masu kallon mu, an dawo haɗari na ƙarshe tsakanin dogon autan Mamman ɗin da kuma autan coronavirus. To masu kallon mu, da duka alamu dai dogon autan Mamman ɗin wallahi ya ɗan jimu a ƙafar shi masu kallon mu. Eh, gashi nan yana ɗuɗɗungusawa. Eh, wannan wasa an raba shi masu kallon mu. To masu kallon mu, Silaka ɗan Najeriya kenan, gashi nan za su fafata wannan wasa na gasa da shi da Bahagon Biyun Sama'ila. Ga Bahagon Abban na Bacirawa nan a gefen shi, ga kuma tsohon bataliya nan Shukura na yaron Mamman yana ɗaura mai wato beza masu kallon mu. Ga dai wato shi Silaka ɗan Najeriya nan ya saka wannan beza, yana kuma wato kamar addu'a, yana zan mun ga yana kamar bakinsa yana motsi kamar addu'a yake yi ta fatan nasara. Eh, sautari dama idan zai yi wannan wasa sai ya yi wannan addu'o'i masu kallon mu. Gashi nan ya sa wannan beza, ya ɗauki zaren yana shirin ɗaurawa. Ga kuma tsohuwar bataliya nan Shukura na yaron Mamman a kusa da shi, bayansa kuma kamar na hango abban wato na Bacirawa ne a gefensa. Eh, gashi nan ya durƙusa ƙasa, ya buga hannun, ya kuma yi addu'a. Gashi nan ya fara ɗaura wannan hannu nasa masu kallon mu na wannan gasa da za su fafata da shi da Bahagon Biyin Sama'ila masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma Bahagon Biyin Sama'ilan nan shi ma ya ɗauko zarensa kamar yana addu'a, ya kuma gama addu'ar, gashi nan yana ɗaurawa sakamakon wannan damba na gasa da za su fafata da shi da abokin wasan nasa wato Silaka ɗan Najeriya. Shi ma gashi nan ya fara ɗaura zaren, ga kuma bezanan shi ma ya saka. Eh, wanda za su fafata wannan wasa da jiya aka yi alkawari, amma yau jiya sakamakon ruwa ya sauka, sai yau Allah ya kawo gashi nan za a yi wannan wasa, za a aiwatar da shi na wannan gasa da shi da wato Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu. Eh, kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana, damba ne na naira ɗai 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 har naira 150,000 tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ila masu kallon mu. An take wannan wasa ƙarfe 6 da kusan minti 33 ne ko 43. Za a tsaya ƙarfe 6 da minti 46 agogon Najeriya masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu. Eh, tawagar wato mai girma ta fidan dakuwan Santurakin Basso maga yaƙin Birnin Zazzau Suleja da kuma tawagar bindiga turakun yaƙi Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan in na dawo jihar Katsina kuma wato Alhaji Mannar ɗan Galadima ne ake fafata wannan wasa da shi da Alhaji Nasiru Wamboyi ko kuma Shehu Dakta na garin Dutsen ma da shi da baban gida na gidan gwamna masu kallon mu. Dan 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 dan. Lawai mamu gare ka wallahi, Adamu Haruna Soba kai ma gare ka, uban biɗa gare ka masu kallon mu. Gashi nan an yi wani ƙaton aron gama Bahagon Biyu Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, gashi nan ana artabu. Bahagon Biyu Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya, Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyu Sama'ila masu kallon mu. Gashi nan ana artabu, gashi nan ana turnuƙu faɗan iblisai, wallahi kowa ya ji kowa masu kallon mu, tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Dan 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 dan, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare na wannan gasa ta cin naira 150,000 wanda ake fafatawa. Alƙalin wasa, gare ka, lokaci yayi. To masu kallon mu, ga haɗari na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa, wato turmi na biyu tsakanin shi Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Fafatawar Bukar ɗin Kaduna, wallahi ciyaman na Kudawan Dambe, da kuma Alhaji Babangida Baka so a saba a bari, jihar Zamfaran Najeriya masu kallon mu. Babban kandami Alhaji Inusa mai agogo, gare ka wallahi. Alhaji Kan Mafari, Alhaji Badamasi, wallahi na Sanata Alu, kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Fiya fiya na Kudawa, sarkin tarihi na Kudawa, Alhaji Aminu mai unguwa, kai ma gare ka wallahi. Ga dai wannan wasa nan, ba a dai sa kare wallahi. Ga dai wannan wasa nan, fafatawar Lawai Mamu da kuma sifika na garin Babura, wallahi na jihar Jigawa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa. To Sirajar Raɗa, wallahi ga dai gwanin naka nan, kai ma Silaka ɗan Najeriyan. Wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Silaka ɗan Najeriya ya farmaki Bahagon Biyun Sama'ilan, sai dai Bahagon Biyun Sama'ilan ya ce ina, wallahi ya ƙi bashi dama. To ga dai wannan wasa nan, wallahi saura kaɗan Silakan ya zame, amma ya ɗago masu kallonmu, shi ma ya nuna ba yanzu ba. Ga dai wannan wasa nan, al'umma dai sun tsaya su kalle yadda wannan wasa zai kasance, duk da magariba ta kusa masu kallonmu, tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma Silaka ɗan Najeriya masu kallonmu. Dan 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 dan, ga dai wannan wasa nan, ana cikin haɗari na biyu. Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Biyun Sama'ila ya farmake shi, sai dai ya cinye. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila masu kallonmu. To alƙalin wasa, gare ka. To an fita daga haɗari na ɗaya, an fita daga haɗari na biyu, yanzu kuma an ce a sha ruwa, lokaci yayi, za a koma haɗari na uku tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallonmu. Gashi nan ya zo gurin shi wato tankifa na wannan wasa, Iliya Ƙungiya, gashi nan yana ƙara gyarawa shi Bahagon Biyun Sama'ilan hannu, yana sa mai salatin masu kallonmu. Ga autan coronavirus nan, tawaga gidan Alimbata Isakan, yana fesawa shi Bahagon Biyun Sama'ilan ruwa masu kallonmu, sakamakon za a koma haɗari na uku na cin wannan kuɗi naira 150,000 tsakanin shi Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan. To masu kallonmu, ga haɗari na ƙarshe nan, an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin shi Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallonmu. Haɗari na ƙarshe kenan, ba mu sani ba ko za a yi magariba da wani ko ba za a yi magariba da wani ba, wallahu a'lamu masu kallon mu. Sai dai ku biyo mu mu kalli yadda wannan wasan zai kasance na gasar cin naira 150,000 tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da dai Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu. To ga dai Bahagon Biyun ya kai hari, amma dai bai same shi ba. Wallahi gashi nan an yi jeho jeho, mugun dambe masu kallon mu. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ilan, kowa yana yin salo, kowa yana ƙoƙarin ya ga zai yi nasara. Wallahi Silakan ya mai haƙarƙari, sai dai Bahagon Biyun wallahi tallahi ya cinye. Na ji wani kirari da ciyaman wasa nan, Bashir Bello, wallahi gare ka. To masu kallon mu, Bahagon Biyun ya farmake shi, sai dai wallahi Silakan ya cinye, ya cinye wannan farmaki da aka mai. Bahagon Biyun Sama'ila, to masu ya ƙara farmakarsa wallahi, amma ya cinye. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila again. Gashi na a masu kallon mu, ana ba ka can ya banza. Silaka ya cire hularsa. Bahagon Biyun Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa masu kallon mu, wallahi suna dambe, wallahi ana dambatuwa masu kallon mu.
Tsakanin dai Silaka ɗan Najeriya da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan. To, ga dai wannan wasa nan, Oga Aibo gare ka, wallahi ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila, ana haɗari na ƙarshe. Wallahi an ƙara garuwa masu kallon mu. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila. To masu kallon mu, an je bakin iyaka. Bahagon Biyun Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya, an je bakin iyaka amma bai fita ba, wallahi bai fita ba, wallahi bai fita ba. Masu kallon mu, wallahi Bahagon Biyu ya tsaya kan tociyar layi amma bai fita ba. Silaka ya so ya cire shi bakin layi amma dai ina, Silaka ya yi ihu. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila, Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon Biyu ma ya tsala ihu. Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila masu kallon mu. Dan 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 dan. To masu kallon. To Tanki Faliya ya ce saura minti 1 wannan wasa nasu, ko ya yi kisa ko bai yi kisa ba, wasan su ya ƙare na wannan gasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Silaka ɗan Najeriya, Bahagon Biyun Sama'ila su suke fafata wannan wasa har yanzu masu kallon mu. Silaka, Bahagon Biyun Sama'ila, Silaka, Bahagon Biyun Sama'ila ya ce ina. Tawagar Alhaji Manir ɗan Galadima da tawagar Alhaji Nasiru Wamboyi masu kallon mu. To, wallahi ana artabu, saura minti 1 in ji Iliya ta kifa na wannan wasa, saura sakan 30 ma wasa ya ƙare masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, tana yiwa ya yi kunnen doki masu kallon mu. Ayya, alƙalin wasa ya busa wannan wasa, sakamakon wannan wasa ya yi duro masu kallon mu na gasar cin ₦150,000 masu kallon mu. Eh, amma fa Silaka ɗan Najeriya ya dambatu.